Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, mun dawo hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne a ƙarƙashin wannan watan gaba ta guzurin mai azumi a wannan tasha tamu ta watan Wisal Hausa TV. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi ladubba da suka shafi mai azumi. Mun kai daga cikin ladubban da magabata ke ma junansu wasilci da wasiya akan kula shine halartar wuraren alkhairi, sallar tahajjudi, watan tafsirai, karatuttuka, wa'azzuka, lakcoci, mahadarori. To mun kai tattaunawa akan cewa tafsirai da akan yi, watan so ake yi tafsiri ya kawo wani irin canji daga duniyar kasala da lalacewa zuwa ga duniyar tashi haikan, a ga musulmi sun canza daga yadda suke ta ɓangaren ilimi, harkar kimiyya, harkar fasaha, harkar ɗabi'u da halaye na gari, a ga watan sun ci gaba, sun zama abin buga misali watan a tsakanin sauran al'ummomi da ake da su. To muka kai cewa rashin yin wannan yakan jama al'ummar musulunci ƙasƙanci da tozarci da wulaƙanci. Muka ɗauko hadisin Samuratu ɗan Jundub wanda ke nuni akan watan matsala da mutum ke samu na watan ƙin yin aiki da Alƙur'ani. Muka ɗauko hadisin Samuratu ɗan Jundub wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki na ganin wasu abubuwa. Daga ciki shine za mu tsamo ɗaya wanda shine dalilinmu na kawo shi hadisin. Mun ji daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ana musu, ana azabtar da su bayan mutuwarsu cikin kabarinsu, ga su a cikin kogin jini, su ne maciya riba. To Allah ka tsare mu. Yau kuma duniya ta zama kamar guyawun da take kai, watan su ne harkoki na riba, illa ma rahima rabbi. Sayyid Qutb a littafin shi wasu maganganu cewa duk wanda ke ta'amuli da riba, watan duk yanda kaga zai ɗaga sai ya rushe. Allah ba zai taɓa bari albarka ta shiga watan cikin harkar ba kuma ta ɗore, za ka ga sai ta lalace. To ya kamata a ce duk musulmi ya kalli ta'amuli da harkar bai kiyaye ta, don Allah ya tsare masa dukiyarsa kuma ya kwanta a kabari watan lahiya lau. Allah ka shirya da mu. Abu na biyu shine waɗanda manzon Allah ya gani a cikin wani abu kamar tanda waina, saɓanin irin ta duniya. Sama ya tsuke wadda annabi ya gani, ƙasa kuma ya faɗi, ga maza da mata a cikin zindir, ana jujjuya su, ana gasa su, ana soya su. Ya tambayi mala'ika Jibrilu da Mika'ilu cewa waɗannan to me suka yi ake musu haka? Suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan mazinata ne na al'ummaka, masu yin zina na al'ummaka. To wannan ma a yau ya zama kamar ruwan dare watan gama duniya cikin al'ummar musulunci, zinace-zinace. To an wuce nan har da luwaɗi, musamman manyan birane da ake da su na garuruwan musulmi, za ka ga zinace-zinace da luwaɗi, kai an wuce nan ma har ma da maɗigo tsakanin mata. Wannan harka ta luwaɗin da maɗigon da zinace-zinacen bai tsaya akan matasa ba kawai, a'a, ba ma matasa ba, bai tsaya har akan manya ba, an wuce nan har da matan aure, tsakanin mata aure da mata aure a ce suna maɗigo, tsakanin namiji babba da namiji babba a ce suna luwaɗi, tsakanin watan mata aure da wani miji can na aure a ce suna yin zina, tsakanin matashi da mata aure, tsakanin budurwa da wanda yana da mata, dattijo za ka ga gashi nan, ko kuma mai shekaru tsoho za ka ga gashi nan, a ta yaɗa bayanai cewa gashi suna zinace-zinace. To wannan duk wanda ya mutu yana yi bai bari ba, yana mutuwa wannan tadda wainar Allah zai tattara su maza da mata ya haɗa sai ya watsa ciki, ai ta gasa su, ai ta soya su. Ya kuma kamaci musulmi wallahi mu sani cewa watan su zinace-zinace su ne suke ja a riƙa ganin cututtuka waɗanda ake rasa gane kansu cikin al'ummar musulmi. Watan ita zina ce take haifar da matsalar, ko wannan cutar AIDS, cutar HIV da sauran cutuka ga sunan yau waɗanda ake kallo an rasa gane kansu, waɗannan zinace-zinacen ne fa suke haifar da su. Kar kai tsammanin cewa wai sai in kayi zina da wadda ke da wannan cutar, a'a, ai ita zina ce take haifar da cutar.
So don haka ya jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Kaga dan Ubangiji ya tsoratar da mu, dibiyan da ya gwama harkar zina a aya ɗaya da harkar shirka da harka ta kisan kai, a inda Allah ke siffanta mana ibadur Rahman da yake cewa su ne allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, har inda Allah yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, sai ce wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man taba, har dai zuwa ƙarshe. Wannan kaɗai ya isa ya sa duk musulmin da ke da hankali to ya taka tsantsan tsakanin shi da zina, dan bayan Allah na ƙwarai ba sa shirka, bayan Allah na ƙwarai ba sa kisan kai, bayan Allah na ƙwarai ba sa zunace zinace. Allah ka shiryar da mu. To wannan ita ce gaba na abin da watan hadisin ya zo da shi, watan gaba ta uku. Gaba ta huɗu shine waɗanda annabi ya ga an shimfiɗa dutse, an ɗora kanshi a kai, an riƙe dutse ana kwankwatsa kan ya tarwatse, kwakwalwar ta watse, dutsen da aka buga mai ya tsalle ya koma gefe guda, a je a ɗauko kafin a dawo Allah ya ƙara haɗa kan. Da annabi ya ce to wannan shi kuma ya aka yi, me ya faru? To nan ne mahallin shahid ɗinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Jibril da Mika'ilu suka ce masa ai wannan watan ɗan al'ummarka ne wanda baya karanta alƙur'ani da rana, baya karanta abin da ya haddata na alƙur'ani, sannan kuma baya aiki da abin da ya sani na alƙur'ani. Wala haula wala quwwata illa billah. A can darussanmu na baya na ambata watan hadisin da al-Imamu Ahmad ya ruwaito, wanda Imamu Hakim watan ya inganta hadisin, al-Imamu Zahabi ya dace da shi akan haka, da annabi yake cewa duk wanda ya karanta aya a rana 10, duk wanda ya karanta aya 10 a rana, lam yuktab min al-ghafilin, Allah ba zai bari a rubuta sunansa ba a cikin gafalallun bayi. Wata abin da ake nufi da gafalallun bayi su ne waɗanda 'yan ba ruwanmu da Allah, 'yan nasullaha fa nasiyahum, waɗanda watan za su nuna ko watan ba su kamar sun manta da Allah, Allah sai ya mantar da su kansu, Allah ya mantar da su abin da zai amfane su. Ya jama'ar musulmi, mu sani watan mu san cewa watan karatun alƙur'ani ɓangarensa daban yinsa da matsayinsa, aiki da alƙur'ani ɓangarensa daban da matsayin shi, amma duka sai ka haɗa karatun, tadabburin da aiki. Innal qira'ata wa tadabbura wasilatani ila amal. Don haka babban manufar dama aiko da alƙur'ani shine Ubangiji ya mai da mu irin yanda yake so ya ga dama mun rayu. To sai ya aiko da ƙur'ani don ƙur'anin ya taimaka wurin ga yanda Allah yake so mu zama, ga yanda watan Ubangiji ke so mu canza daga tunani da ɗabi'u da halaye da yanda muke gudana, ga a rubuce yanda yake so mu zama. To ya asaf, abin baƙin ciki a yau da yawa musulmi abin da suka ɗauki alƙur'ani shine sai in wata matsala ta taso musu, in ɗalibai ne jarabawa ake shirin yi, in ɗan kasuwa ne wata an yi oda kaya ne, to bari a karanta ƙur'ani don a samu riba. Idan manomi ne damuna ce ga ta fara kamawa, idan mai sana'a ne ya ga abubuwa sun fara cuɗewa. Tsakanin alƙur'ani da mu musulmi ai ya wuce na. So ake ƙur'ani ya zama ɓargonmu da ƙashinmu, ya zama jininmu da ruwan jikinmu, ya zama jijiyoyinmu, ya zama tsokarmu, ya zama fatar jikinmu, ya zama shine tunaninmu, ya zama shine mai control ɗin yadda za mu rayu. Haka ake son alƙur'ani tsakaninmu da shi watan mu kasance. Allah ka shiryar da mu. Bayan wannan sai waɗanda manzon Allah ya gani rabin jikinsu mai kyau, rabin jikinsu watan ya riɓe. Suka ce wa manzon Allah, kaga waɗannan? Eh. Suka ce su ne yan 50-50, yan khaladu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Su ne waɗanda za ka gansu watan a watan azumi in za a yi tahajjudi, in ana tafsiri tare da su ake yi, amma in sun koma gida za ka ga kuma an kama irin su NBC da sauran wasu tashoshi na iskanci, tashoshi na batsa, su kalli American film, aikinsu kenan.
In dare ya yi, amma kuma sun je tafsiri, in za a yi tahajjudi kuma da su za a yi, da safe sun karanta Alkur'ani, sun yi nafulfuli, amma kuma za ka same su a wani lokaci suna kallon Hausa fim, suna kallon Nigerian film, suna kallon Indian film, suna kallon American film da sauran irin waɗannan fina-finan, kuma fa suna azumi. Kuma suna azumin nan, idan za a yi tafsiri a gansa a wurin, idan za a yi tahajjudi a gansa a wurin, in ma sallah asham za a yi a gansa a wurin, in karatun Alkur'ani za a yi, in karatun Alkur'ani za a ga suna yi, suna tasbihai, suna tahlilai, suna tahmidai, suna takbirai. To dan uwa musulmi, ka sani idan ka mutu ɗabi'ar ka kenan, dan Ubangiji ya ce ne udkhulu fi silmi kafa, ya ce afa tu'minuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Abinda kuke fa ba Allah bai, Allah fa yana sani, ba wai Allah bai sani bane. Ana ɗan yin nan sai a ɗan yi nan, a ɗanyo nan kuma a ɗanyo nan. Idan ustazai sun taru ka gaishe cikinsu, idan kuma waɗancan sun taru can ma za ka ga watan gashi a cikinsu. To wanda ke da wannan ɗabi'a yana mutuwa, Allah zai sanya shi rabin jikin shi ya zama ya riɓe, rabin jikin shi kuma a gansa watan da lafiyarsa fes. To sai kuma wannan dausayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ya iske wani dattijo zaune, ga yara ƙanana sun kewaye shi, yana karantar da su littafin Allah shine Alƙur'ani. Wannan dattijan shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To abinda dai muke so a nan mu nuna a ƙarƙashin wannan hadisin shine wancan mutum wanda Annabi ya ce suka gaya masa da rana baya karanta Alƙur'ani na abin da ya ɗan riƙe ko ya haddace, da daddare kuma gaba ɗaya baya tashi ya biya sa, da rana bai aiki da Alƙur'ani, watan cikin dare ba ruwansa kuma watan ba ruwansa da kuma watan miƙewa ya ce zai yi watan aiki wa zai miƙe cikin dare ya karanta shi wannan Alƙur'anin ɗin. Allah ka shiryar da mu. To ina son watan a irin wannan lokacin da in yi ƙoƙarin kawo watan irin yanda sahabbai watan suka fahimci mu'amala na ta'amuli tsakaninsu da Alƙur'ani game da abin da ya sha fahimtarsa da karatunsa. Akwai asari wanda Imam Malik ya kawo a cikin littafinsa Al-Muwatta, asarin watan na Abdullahi dan Mas'udin ne, a inda yake cewa ɗaliban da ke zaune a gabansa, innakum fi zamanin kasirun fuqaha'uhu tufadhu fihi hududul Qur'an wa tudayya'u hurufuhu, qalilun man yas'al kasirun man yuti, yabda'una a'malahum qabla ahwa'ihim, wa sayati zamanun qalilun fuqaha'uhu kasirun qurra'uhu tufazu fihi huruful Qur'an wa tudayya'u hududu, kasirun man yas'al qalilun man yuti, yabda'una ahwa'ahum qabla a'malihim. Imam Malik ya ruwaito wannan asari, yana nan a Muwaɗɗa na Abdullahi dan Mas'udin. Abdullahi dan Mas'udin yana cikin waɗanda Allah ya musu baiwa ta yi ma Alƙur'ani kyakkyawar fahimta, sai da ta kai ga Annabi yake cewa wanda duk ke son karanta Alƙur'ani ɗanyen shi shar, to ya karanta shi da karatun Ibnu Ummi Abdin, shine Abdullahi dan Mas'udin. Dan yana nuna babu wata aya da ta sauka a Ƙur'ani sai dai zama ya haddace ta, ya san dalilin ta sauka, ya san a inda ta sauka da abin da watan ya kama da haka. Kuma idan karanta kitab manaqib ɗinsa, Abdullahi dan Mas'udin a cikin al'ummar Annabi fa shi ya fara fitowa ya bayyana karatun Alƙur'ani ƙarara, kuma yana cikin mutane huɗu da Annabi ya ce a koyi Ƙur'ani a wurinsa. Watan Allah ya mai baiwa ta sanin Alƙur'ani. To Abdullahi dan Mas'udin yake ce ma ɗaliban da suka zauna a gaban shi, ya ce musu innakum fi zamani, kun samu kanku a wani irin zamani wanda kasirun fuqaha'uhu, masu fahimtar addini ga sunan da yawa. Watan fahimtar da ake nufi ita ce fahimtar da za ta sa a yi aiki. Kasirun fuqaha'uhu, jama'a, idan dai fahimtar Alƙur'ani kawai na san fassara, amma ba a ganin Ƙur'ani a cikin aiki, wannan fana nuna ba a yi ma Ƙur'ani fahimta kyakkyawa ba. Ai fahimtar da za ka yi ma Alƙur'ani shine ka gane saƙon da ya zo da shi kuma ka sa shi cikin aikinka. Da haka sai ya ce kasirun fuqaha'uhu, Ku sahabbai, Allah ya taimake ku, kun samu kanku a wani irin zamani wanda suka fahimci addini a zamanin sun yawa, watan suna karatun Alƙur'ani, sun san ma'anarsa, kuma suna sa shi a cikin aiki. Da ka karanta ya ayyuhal ladzina amanu ku yi kaza, sai ga sahabban Annabi dama ɗabi'a su ce. Ya ayyuhal ladzina amanu ku bar kaza, sai ka ga dama ba ɗabi'a su bace. To haka ake so a fahimci Alƙur'ani, ai wa mutane tafsirin shi a cikin azumi. Duk inda aka ji ya ayyuhal ladzina amanu, Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk abin da kake nutsu dan tsaya, wani abu ne za a gaya maka da zai amfane ka duniyarka da lahirarka, ko kuma ka saurara dai ka ji wani abu ne da zai iya cutar da kai nan duniyarka da lahirarka, za a sanar da kai don ka kauce masa, watan ka guje sa. To yau sai a ja ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya duk ai ta ja ana ta tafsiri. Jama'a, akwai wuraren tafsirin da fa a kullun tafsirin izu 2 ake yi da watan azumi. Kullun sai an yi tafsirin izu 2. Da shi mai yin tafsirin da waɗanda yake wa, idan aka gama sanda za a tashi, za ka ga ba wanda ya fahimci me aka yi. Amma ka diba ka gani yanda Allah ya taimaki malaman sunna, ana ƙoƙari ƙwaran gaske to wurin fito da ma'anoni. Abin da yanzu ya kamata a matsa a tsayu a kai shine ƙoƙarin sanya ma'anonin da ake fito da su na Alƙur'ani cikin aiki, saboda tasirin azumi akan zuciya. To kuma sai a ga aya Alƙur'ani, saboda ita zuciya Annabi ya ce asali Allah na halitta ta fara ce karkan farar takarda. Amma lokacin da mutum ya fara wa Allah ayyuka na fasadi, ayyuka na laifi, na zunubi, na ɓanna, to a wannan lokaci sai Allah ya sa riƙa ɗaukar wani baƙin abu ana ɗiga ma zuciyar tasa, har sai an wayi gari ta koma baƙi ƙirin. Wannan baƙin ya tsatsa ya kanta akan ita zuciyar. Annabi ya ce kamar yadda ƙarfe ke yin tsatsa. In ka so karanta waccan aya, in ji Annabi, da Allah ke cewa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, idan ƙarfe ya tsatsa, mun san hanyoyin da muke bi wurin kawar da tsatsar a kansa. Muna sa shi a wuta ya jajazir, mu sa mai sinadari mu buge, sai ya koma tsatsar ta fita, ya dawo karfen shi lahiya lau. A wannan lokaci sai suka ce wa manzan Allah, to idan zuciya ta yi tsatsa dalilin zunubai, waɗanne hanyoyi ne za mu bi don kawar da tsatsar a kan zukatanmu? Annabi ya ce hanya biyu ce: ƙira'atul Qur'an, zikirul maut wa ƙira'atul Qur'an. Yawan tunanin mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa, da kuma yawan karatun Alƙur'ani. To karatun Alƙur'ani da Allah ya ce utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, watan abin da ake nufi ka bi ne ka yi aiki da watan abin da ake maka wahayin shi na Alƙur'ani, ka yi ƙoƙari ka sa cikin aiki. Don haka karatun da fahimtar ma'anar da aikin abin da aka ƙunsa kenan watan a cikin shi karatun Alƙur'anin da ake nema dukkan musulmi ya riƙa ƙoƙarin kula yana yi. Da haka Abdullahi dan Mas'udin ya ce ma almajiran nasa, lallai kun sami kanku a wani irin zamani wanda masu fahimtar addini a zamanin ga su nan birjik. To fazu fihi hududul Qur'an, ana kiyaye dokoki da yin aiki da su watan na Alƙur'ani. Wato dayya hurufuhu, sai dai harufan watan zaka ga karatun nasu ba daɗi, ba irin yadda yau al'ummar ake kalaile cewa ba. Wani idan ya zauna yana karatu tukari ne, ɗan baƙi ne, amma wallahi za ka ji yadda ka san baƙureshiya ta haife sa, har ma ya fi Larabawan iya karanta Alƙur'ani. Ga nan ana zuwa gasa ta karanta Alƙur'ani ta duniya, sai ga mutanenmu sun yi na ɗaya ko na biyu, ga ƙasashen Laraba an basu na 10, na 20, na 30. To amma fa idan ka dawo cikinmu kuma, kalli ɗabi'unmu da halayenmu, ba gaskiya, ba alkawari, ba amana, ba girmama na gaba, ba mutunta sa'a, ba tausaya mana ƙasa. To ina Alƙur'anin aka baro sa? Ai duk wanda ya sake ba gaskiya, ba alkawari, ba amana, ba girmama na gaba, ba mutunta sa'a, ba tausayin na ƙasa, to ina ko magana ƙur'ani? Ina aka baro Alƙur'ani? So don haka Abdullahi ɗan Mas'udin yake cewa watan a wannan zamani nasu watan ana kiyaye yin aiki da dokoki na Alƙur'ani.
Amma kuma haruffan Alƙur'anin wata abin da ya gashi nan ne. Jama'a, an gane ko? Annabi da yawa malamai suna cewa ya rasu ne ya ban mahaddata Alƙur'ani wanda yawan su bai wuci yawan yatsun hannu ba, mazansu da matansu. Amma yau ba ka gani ko jiha ɗaya a ƙasar Najeriya mahaddata Alƙur'ani adadinsu ba ka iya cewa gashi. Idan aka zo gasa ta ƙasa, ji waɗanda ake tarawa a wurin. Da yawa waɗanda ba sa cikin gasar fa mahaddata ne, haddasu ta fita masu watan shiga musabakar, amma su sun zo kallo ne kawai. Ga karatun jiyan da ake tafsiran Alkur'ani, amma kuma ji ɗabi'u da halaye, kuma jiyan da duk azumi ake, amma kuma in ka kalli abin baya kawo wani canji ɓangaren abin da ya shafi ɗabi'u da halaye. To jama'ar musulmi, ina ƙara faɗakar da kaina da 'yan uwa, musamman malamanmu waɗanda ke aiki tukuru wurin yin tafsiran Alƙur'ani a cikin watan, a mai da hankali ne wurin watan ɗauko tunanin mutane daga karatun yanzu da fahimtar, a sa abin ne a cikin duniyar aiki. Tun da dai ka ji ga sahabban manzan Allah, adadin mahaddatansu nawa ne? Adadin mahaddatansu guda nawa ne? Bayan annabi, bayan rasuwar manzan Allah ne aka samu adadin mahaddata fa da yawan gaske. Amma sanda yake da rai, gashi Abdullahi dan Umar abin da yake cewa, mahaifin shi Umar, ko shi Abdullahi ne, mun bayyana a wani karatu can na baya da muka yi, shekara 8 ya ɗiba fa yana hadda Suratul Baƙara. Shekara 8 baya yadda ya wuce aya sai ya fahimce ta, ya san ma'anarta, ya sa ta a duniyar aiki. Wanda su abin da suka fahimta kenan. Da haka Abdullahi watan dan Mas'udin yake cewa watan qalilun man yas'al. A cikin wannan zamani da Abdullahi dan Mas'udin ke bayaninsa, ya ce masu yawon roƙo 'yan kaɗan ne, kasirun man yutsi, amma masu ƙoƙarin bayarwa ga su nan birjik. Sai ya ce yabda'una a'malahum qabla ahwa'ihim, duk abin da za su yi wa Allah suna yin aikin tun kafin san rai ya shigo watan cikin aikin, tun kafin yi dan wani ba dan Allah ba ya shigo cikin aikin. Abdullahi dan Mas'udin sai yake cewa kai co, wasa ya ati zamanun, amma nan gaba wani zamani zai zo, kalilun fuqaha'uhu, masu yi wa Ƙur'ani kyakkyawan fahimta za su zama 'yan kaɗan, masu wa addini kyakkyawar fahimta za su zama 'yan kaɗan. Wannan ya sa watan wani malami yake cewa ai matsalolin da musulmi ke ciki na ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci yana daga abin da ya haifar musu abubuwa uku. Na farko, jahiltar ɗabi'ar addinin musulunci. Na biyu, jahiltar manufa na kasancewar ka kai musulmi ne wanda aka halicce ka dan ita manufar. Na uku, san duniya da tsoron mutuwa. Wannan yana daga abin da ke jan ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci ga 'yan uwa musulmi. Allah ka shiryar da mu. Kuma jama'ar musulmi, ana ta nuna mana lokaci ya riga ya karato, ina ganin dacewar mu tsaya a nan. Muna roƙon Allah ya sanya mu abubuwan da muka ambata albarka, Allah ya sanya taimakonsa cikin yin aiki da abin da muka sani na ilimi, Ƙur'ani da sunna, Allah kuma ya karɓi rayuwarmu akan haka. Ina mai cewa fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ga